To ai kowa kamata ya ce ya auri wacce yake yawo da ita.
Kwantawa kika baje masa gindin naki da kika saba rabawa, ya hauki ya ci ki, kika ji akwai kayan.
Gaskiya Aminu BBC, tun da yau ka taɓo ni, alfarmar manzon Allah, in ka mutu ba za a yi maka sallar gawa ba.
Har yanzu G-Fresh ya ƙi haƙura kan sabon auren da Sadiya Haruna ta yi. Rikicin Khadija Kiss da Aminu BBC. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine har yanzu fa G-Fresh ya ƙi haƙura kan sabon auren da Sadiya Haruna ta yi. Har yanzu dai G-Fresh bai fito ɓaro-ɓaro ya nuna yana adawa da wannan aure ba, sai dai yana yin faifan bidiyo inda yake zage-zagen habaici, wanda hakan ne ya sa muka gane inda ya dosa. To sai dai a halin yanzu G-Fresh ya haɗu da wasu 'yan mata a wani restaurant inda yake ta baki, yake ta cika baki kan cewa ya kamata duk wanda suka yi kwalta tare, to duk wanda ya kwalta da mace to lalle ya aure ta. Kana kuma ya yi wasu fayafayen bidiyoyi kan hirar da suka yi da Hadiza Gabon kan cewa Sadiya Haruna ta mai sharri. Lallai G-Fresh dai an ga kishi ɓaro-ɓaro a idonsa, wanda har yanzu fa ya ƙi haƙuri kan wannan auren, ya tabbatar da cewa sai ya jawo matsala. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To ai kowa kamata ya ce ya auri wacce yake yawo da ita. Me amfanin wai mutum wai yana rayuwa wai mutum ba zai iya auren wacce yake yawo da? Dan Allah kashe wannan life din. Haba.
Ina jin ina so in ji abu ne. Mu je.
To me amfanin mutum wai yana rayuwa, wai sai ka gama rayuwa da yarinya, wai sai ka koma gefe ka ce wai ai kai hayya hayya he hey samu salamu alaikum, hey, yar secondary school zan aura, yar JS2, yar JS1, yar kutumar ubanka.
Waye?
In ma kai ne kai haka, kutumar ubanka ne.
Ka ƙara sabon da ka fara kenan ko?
A ai abin da mutum yake yi shi ya kamata ya dora a kai. Ko me kake yi? Nuna mini wannan ta bayan kyamara.
A ita wata sa mayafi tana.
Nuna min ita. Ga ta nan, nuna min ita.
Allah ya tsina. Ga nan, ga nan, ga nan.
Tsaya ka ji G-Fresh.
Ga nan, ga nan.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke dota ta, in ba zan kwaɗe ki ba, Allah ya tsina.
Kai haƙuri G-Fresh, kana ji.
Dan me mutum ba zai auri wacce suke lugude tuntuni ba?
Gaskiya.
Farfesu. Ai ta farfesu ana 360. Ai ta farfesu. A program ɗin Sister Gabon ba da kyamara ɗaya ake amfani ba. Kun gane? Ba da kyamara ɗaya ake amfani ba, da kyamara biyu ne zuwa uku. So za a iya seta maka kyamara, like editor nan nawa dai ɗan iska ne wanda ya min editing, shine ɗan iskan duniya. Yauwa, abokina ne ya sa mini black and white. Black and white ya doka mini a wannan program ɗin, shi sa kuka gani na yi baki na kai, ba ma baki ne, black na zama. Ko 'ya'yan rakwacana ba za su taɓa zama baƙaƙe ba. Ballantana kuma ni kyamarar da take ɗaukanta ta ɗauke ni, za ga mun yi normal. In kyamara ta ɗauke ni ni kaɗai, za ka ga na zama black. Ku kula da kyau. Yau kamar wannan hoton da na yi screenshot, ba ku gane ba. So ba kyamara ɗaya ake program da ita ba. Akwai kyamara da ita kaɗai tana ɗauka na, so akwai setting ɗin da aka yi like black and white take. Yauwa, ko mistake ne in fact kuma ni babu yanda za a haifi ɗa baƙi, yauwa, sai dai in baƙar mace na aura, baƙa wulik, yauwa, ko kuma 'yar shafe-shafe. Amma ni man da nake yawa kowa ma yana hafa irin shi. Ba tsiya ba ne.
Wa a shi ma na gan shi.
Gida alale.
Kace bidiyo nake muku.
Ga ma Abuja a wata santan marke ta sirri. Ni da jiki da alale. Salin alin. Yana alfahari da rawa haɓa saniya ya ce hayya hayya.
Hawa saniya. Ga jiki kuma da alale.
Ai ɓoye kan
Ga jiki da alale.
Ga tafarnuwa.
Na fa samu transfer mai nauyi ba kai manaja. Na samu transfer mai nauyi a wannan yanayi.
Gaskiya dai kam.
Jiki da alale. Jama'a ba ku san wayan nan ba ko?
Na sani ba.
Ba na son ku sani ai. Wanda kun saba da santan marke nan ba a wata santan marken muke nan.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici ya ɓarke tsakanin Khadija Mai Bakin Kiss da Aminu BBC. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta fito bainan nasi inda ta yi wa Aminu BBC wankin babban bargo sakamakon zage-zagen da ya yi mata. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss dai ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ta yi wa Aminu BBC kaca-kaca saboda ya kira ta da karuwa.
Baya rasa nasaba da wani faifan bidiyo da Khadija mai bakin kiss ɗin ta yi kan auren Sadiya Haruna, inda ta ce bata kyauta G Fresh ba domin ta tona masa asiri kan cewa zarmalolinsa baya tashi, wanda hakan shine ya jawo kasurgumin rikicin. Wanda hakan ne ya sa Aminu BBC fitowa domin mayar mata da martani, inda ya zazzage ta, ya ce ta ya aka yi ta sani zarmalolin G Fresh baya tashi inda ita ba 'yar iska ba ce. To ma sauraro, ganan da yadda firkicin ya barke, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Gurguje dai, Sadiya Haruna, matar G Fresh mara zalmalulu, barin gaya miki gaskiya. Kin ga kin sami yaro dan cikin kin aura, kar ki bi shi da sharri. Tunda mu yan TikTok wayin nan maza biyu kwarara da kika aura, mun ga sharri da mugun abin da kika bi su da shi, wanda har su mutu ba su manta ba.
Khadija Dimbaru, Khadija mai baki irin na kare, Khadija ruwa biyu, rabin ki kare rabin ki mutum. Ai ban san dabbancin ki yayo kaina ba, yayo kanmu ba, sai yanzu nake gani. Amma ba matsala, a kafta. Matar aure ta fito ta ce mijinta yana da matsalar gindi, baya gamsar da ita, shi yasa ta kai sa kara aka raba auren su. Ke kuma kin fito kin ce wai sharri ta yi masa. To ke asuwa, ya aka kika san sharri ta yi masa? A'a, kwantawa kika baje masa gindin naki da kika saba rabawa ya hauki ya ci ki kika ji akwai kayan? Ko a'a, hannu kika kai kika cafka kika ji yana da lafiya, sharri aka yi masa? Ke yanzu ba za ki ji da iya taki matsalar da ke damin ki ba, sai kin ƙara ɗora wa kanki wani. Ke da ya kamata in kika ɗauki madubi kika zauna kika kare wa kanki kallo, ki fashe da kuka, ki koma ga Allah, ki ta addu'a ko Allah zai kawo, ko ƙarfin addu'a zai sa Allah ya kawo wani tsoho ko wani almajirin yayi wuf da ke, ke ma ki samu mai sosa miki shi. Ai ke kin kula fa rabi da rabi ce ba, rabin ki ne kawai mutum, amma rabin ki daga nan abin da yana karya ce faki. Dan billahi lazi wani idan ya godin barin bakin ki daga nesa da dare, in ba sai ya fita a guje ba, Allah ya tsinan albarka. To sai ya Sadiya dai ta yi aure, ba ta da lokacin ƙananan karo, yanzu lokacin bautar Allah ne da ita, lokacin kyautatawa mijinta, kuma ita tana da abin yi, tana da sana'a, ba ta da lokacin ƙananan karuwai irin ku. Ku je ku ji da iya tsinuwar malaman gari ma da yake kanku, kuma ki koma ki faɗa wacce take aiko ki me jiya ma ta yi bare yau. Ke baki ga yadda rayuwarta ta koma ba ne a bar tausayi? Tunda ku karuwai kanku a doɗe yake, ba ku da wani basira da za ku creating wani content ku nemi followers, sai dai ku kafe wannan ku zaga, ku ɗauko sharri ku yi wa wancan, ko kuma in wani faɗa ya taso ana trending, kuma ku ara ku yafa saboda a kalle ku, ba don kuna son wanda kuka shigarwa ba. Ke ba saboda tsabar muninki da bakin jininki, saboda tsabar muninki da bakin jininki, duk lalacewa irin ta yan fim sai da suka miki korar kare. Musa mai sana'a da a kamfanin sa kike, wani irin ci ne bai miki ba? Ya ci ki a kwance, ya miki cin da karnuka suke wa junansu, ya miki irin cin da bunsuru yake wa tinkiya, ya miki irin cin da zakara yake wa kaza, amma duk da haka ƙarshe miki dan bura uban duka, takalmin ki a hannu kika kai labari. Kun sa wannan baiwar Allah a gaba, kun ce yo oke maganin mata take siyarwa, kuma kun siyo maganin mata kun zo kun kasa, kuna tunanin shi zai sa ku yi arziki irin wanda ta yi. Arzikin bai zo ba. Kun ce mata karuwa, kun ɗauki gindi kun kasa kurfa kurfa, lungu lungu, kuna tunanin kuma za a ce ku a biya ku kuɗi. Gashi gindin bai kai muku ba, ba mai ci, an ci din ma ba a biya. Babu irin cin da ba a yi muku ba, amma ba a biya. Jarin naki ma da ya kika same sa, Khadija Dimbaru? Nan kika dinga baro toto kina cewa wai za a yi bikinki, kika sa mutane suka rinka sayan anko, ashe wai bikin wata kawar to yar kawar wace ce ne, wata kalan kalere. Mutane suka je suka sayi anko suka zo biki, kika je kika haɗa baki da yan daba, aka zo aka kwashe wa mutane wayoyinsu. Daga baya ka je aka sayar ka kawo miki percentage ɗinki. Ai iya wannan alhakin ma na disappointing mutane kika ji da shi, wallahi ba zai bar ki ba. Ai ina baki shawara, na faɗa miki ki maza ki tuba ki koma wa Allah. Dama masu kyau ma ya suka ƙare, bare ke da kike da bakin karnuka. Ai ki nutsu ki koma ga Allah, ki kama istighfarin, Allah ya taimaka, sai ki ga Allah ya turo wani almajirin ya zo kin makalkale shi, ke ma kin samu mai sosa miki shi. Ki daina mata hasada.
Gaskiya Aminu BBC, tun da yau ka taɓo ni, alfarmar manzon Allah in ka mutu ba za a yi maka sallar gawa ba. Wallahi ba za a sallaci gawarka ba, gawarka ba za a yi mata wanka ba. In Allah ya duniya dan annabi, gawarka sai ta yi kwasa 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 yadda ba za a yi wasu gawarka sallah ba. Kare ɗan karya, jahili da kiki, wanda kake nuna cewa physically kai ɗan aiken karuwai ne.
Wallahi kayi asara, sora tare, gajiyayye, munafiki, tsinanne, mutsiyaci, fasiki, dan gutsin tsiya, dan asara, haihuwar rage jini, dan daudu, biki daje, munafiki wanda baya ramin kansa sai dai wani ya shiga. Uwar ɗakin naka da ta sa kai min bidiyo, ita ma tsohuwar tsohuwar mai zira yatsa, tsinanniya, mutsiyaciya, wadda ko ta auren sai ta fito da kai da ita. Ubangiji Allah ya sa gawo ku ba za a sallace ta ba. Tsinanne, mutsiyace, kare, dan karya, jahili da kiki, bigi daje, dan akuya. Wallahi Aminu kayi asara. Bar in baku wani sirri. Aminu yaro ne jinjiri, jinjirin yaro aka haifa, kwanan jinjirin 3, uwar ɗakinsa da ta sa shi ya min bidiyo ta riƙe mai jinjirin nan, yawa ya jinjirin nan fyaɗe, ya bi ta bayansa. Yanzu sun ɓata yaron. Yanzu haka yaron yana gadon asibiti saboda sun fi uwar yaron kuɗi. Gashi nan yanzu dole iyayensa suna ji suna gani sun yi haƙura, sun ƙyale su, sun bar su da Allah. Ita yar asara ta zame, yar sharri, munafuka, tsinanniya, fasika, maƙiya Allah, ta gware ta bar shi. Shi kuma da yake tsinanne ne, mutsiyaci, jahili da kiki, dan fasika, mazinaci, dan luwaɗi, yanzu shi ya rage shi kadai. Kuma idan ka raga min, Allah ya tsine wa babarka da kake duka. Allah ya tsine wa. Tun da nake a duniya ban taba ganin wanda ya daki babarsa ba sai Aminu BBC. Dan asara, kare. Idan ba sai ka gane baka da wayo ba, Allah ya tsine min, yana tabbatar maka da baka tsini ya ta haife ni, baka tsini ya haife ni. Wallahi gawarka ba za a yi mata sallah ba. Alfarma Annabi, mota sai ta ma takun da ya kai kwasa kwasa, yadda ya fama ruwan kwata abin ne ka a ko ina aka kashe ka. Dan asara, kare, dan karya, jaki, jahili, dan aiken karuwai. Ka bari in shiga sabga ka tukun, Aminu BBC, sannan kai min abu. Ba wai uwar ɗakin ka ba da ta riƙe maka jinjiri ka bi ta bayan sa kai luwaɗi da shi, sannan ka shiga mata faɗa. Wallahi na fi ƙarfin ku daga kai uwar ɗakin naka, ita ma fasika, matsinaciya, mai zira wa 'ya'yan mutane yatsawa da ta riƙe maka jariri kai amfani da shi saboda ku nemi duniya da kai da ita. Allah ya tsine muku albarka daga kai har ita. Alfarma Annabi, ba za a yi wa gawo ku sallah ba.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai da cewa har yanzu G Fresh ya ƙi haƙura kan sabon auren da Sadiya Haruna ta yi. Ya rantse sai ya ɓata komai, domin kuwa har yanzu yana bidiyo yana habaici kan cewa duk wanda suka yi kwalta ya kamata wanda ya yi kwalta da mace ya aure ta. Kana kuma kun ji cewa rikicin Khadija mai bakin kiss da Aminu BBC fa yayi tsauri, domin kuwa yanzu zage-zage kawai da tona asiri suke a TikTok. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.